Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gidan TV namu inda muke kawo muku shiri na musamman idan muka ɗauko wani labari mai zafi wanda wato ya girgiza gari. Yanzu na sake dawo muku da wani wato rahoto na musamman akan abin da ya faru a jiya a garin Ƙaura. To menene ya faru? Masu kallo, zan haska muku bidiyo na wani gagarumin taro da aka buga jiya wanda ya tafi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Hanafi Musa, wato Turakin Moriki. Menene ya faru? Jiya Dr. Hanafi Musa ya anshi baƙuncin wato Honorable Hashimu Ɗan Buzaye, wanda babban jigon siyasa ne a garin Zurmi, wato yana yin tafiyar Sahabi Ya'u, Sanata Sahabi Ya'u, wanda yake wakiltar Zamfara ta Arewa. To shi wannan Honorable Hashimu Ɗan Buzaye ɗin ne ya yi decamping, wato ya hito daga gidan Sanata Sahabi Ya'u ya dawo a gidan Dr. Hanafi Musa Turakin Moriki. Abin da ya bamu mamaki a cikin wannan taron shine duka shi Sahabi Ya'u da Dr. Hanafi suna tafiya ne a jam'iyyar APC a mai gida ɗaya, wato Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, wanda a halin yanzu kuma sai gashi shi Ɗan Buzaye ya fito, wato ya hita daga gidan Sahabi Ya'u ya dawo gidan Dr. Hanafi Ɗan Buzaye. Me abin mamaki a ciki? Kamar yadda na gaya muku, dukkaninsu a jam'iyyar APC suke kuma uban gida ɗaya. Abin da ya bamu mamaki yanda aka haɗa taron. A bayana a sikirin za ku ga yanayin taron mutanen da aka haɗa. Aka yi gagarumin biki na taya murnar fitowar Ɗan Buzaye daga gidan Sahabi Ya'u zuwa gidan Dr. Hanafi. Wannan abun ya bada mamaki sosai kuma mutane sun yi ta maganganu a kai ganin cewa duka tafiya ɗaya ne. Daga cikin abun da muka kalla na illolin shi wannan wato mubaya'ar shine yana iya haifar da wasu adawoyi a cikin jam'iyyar APC, musamman yanzu idan aka yi primary election aka ce an tsayar da Dr. Hanafi, to fa duk 'yan tawagar shi Sahabi Ya'u za su iya ƙin yin biyayya ga tafiyar Dr. Hanafi saboda an haifar da adawa a nan ciki. Ni ba shawara nake ba su ba ko kuma wani abu da ya kama da wannan, labari ne kawai nake kawowa kuma in haska ma mutane su kalla domin su samu natsuwa da gidan TV mu na Albayan Media. Ku biyo mu a cikin wannan screen ɗin namu domin ku ga yadda aka gabatar da wannan bikin da kuma waɗanda suka yi magana, waɗanda suka ba da mamaki, manya-manyan jagororin siyasar ko kuma manya-manyan jigon siyasar jam'iyyar APC a garin Zurmi, dukkaninsu sun tattara sun goya baya wa Dr. Hanafi, wato Turakin Moriki, a madadin tafiyar da suka saba yi ta Sanata Sahabi Ya'u. Masu kallo, ku biyo mu ku ga yadda wannan wato taro ya kasance, ku yi alƙalanci, ku saka mana amsoshinku ko kuma bayananku ko ƙorafinku a comment section. Sunana Nafi'u Lawali Albayan, ni ne nake jagorantar wannan shiri na rahoto na musamman. Na bar ku lafiya.
Ba 11 na gayyato mutum biyar biyar, mazaɓar Zurmi adda mutum 10. Na so mai girma Turaki ya gane ba buge ne ba, ba ƙarya ba ce, ya ga gaba da gaba su tashi, kuma kowa ya faɗi cewa shi ya hito daga mazaɓar Mashema ko mazaɓar Rukudawa ko Ɓoko ko Dole ko Dauran Birnin Tsaba, ya ce shi ne wane, don a ɗauki hoto nai, mai kallo ya yi kallo, wanda bai zo ba a nuna ga NTA ya gasu a gane ba ƙarya ba ce. Amma dai mu biyu da ni da Alhaji Ali Mai Zuma, mu abba a kira ba cikin tara nan waɗanda kai mai bauta shekara 15. A wannan bata ishe su ba, sai yara nai, don 'yan yara ni ban damuwa da su ba, don ko Shamsu ƙanne ne balle ni ya. Sai 'yan yara nai sun ka ɗauko hoton mota wadda ya bani, ana turawa ga wayoyi. Ɗan Buza ya ci amanar Sanata Sahabi Ya'u, ya ba shi mota da gida, amma ya bashi. Shamsu na faɗa da ce ƙyale su.
Akwai ranar ƙin dillanci, bari a gaba a ta hidin ba zuni ba ce. To yau rana ta kama in faɗi. An ba ni mota amma tsohuwa.
Mun shaida.
An ba ni mota amma kangarwa.
Mun shaida.
Da Allah bai sa ina da arziki ba, wallahi ba ta iya kaiwa ko dauran. Ina kira ga jagororinmu, mai girma Dr. Abdulaziz Yari, jagoran APC na jihar Zamfara. Ina kira ga Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, minista, da su yi adalci. Maganar da mai girma jagora ya yi muna Mafara, ban manci ta. Ya ce in an ka zo za a sai da 'yan takara, kowa ya ce ya nemi jama'a. In sun kai sulhu ya gagara, to za su dawo gare mu, mu 'yan jam'iyya, mu yanke hukunci.
Ni abin da nake mamaki ga harkar 'yan siyasa, ko kuma mu 'yan siyasa, a ce an zaɓe ni ɗaya, an zaɓe ni biyu, an zaɓe ni uku, an zaɓe ni huɗu, kuma wai wani ya hito ya ce yana so irin wannan kujerar. Zurmi akwai 'yan boko, Moriki akwai 'yan boko, Shinkahi akwai 'yan boko, Ƙauran Namoda akwai 'yan boko, Birnin Magaji akwai 'yan boko. Duk da kullum sahabi, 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 sahabi. Shin sahabin manzon Allah ne? Shin sahabin Ƙaura ne ko na manzon Allah? Kai tsaya ka ji, sahabi na Ƙaura, ba sahabin manzon Allah kake ba. Yau jama'a sun koma sai Turaki.
Jama'a, ban jiya ba. Zamfara ta Arewa. Ubangiji Allah ya ba Turaki wannan kujera cikin sauƙi. Domin idan aka ba Turaki, mu an ka ba ita. Jama'a, suna na Alhaji Ibrahim Ɗan Kulodo. To, alhamdulillahi, mutanen Zurmi, kuna jin mu, wannan ɗan takara namu, kamin in ce komi an gama faɗin duk abin da za a faɗi na shi. Mu mun sani duk wanda zai buɗe baki ya yi magana akan Turaki sai dai ya faɗi alheri. Duk abin da za ka faɗi ga Turaki sai dai ka faɗi alheri. Domin shi dai yanzu shigo takarar nan, kuma jama'a suka ta kira ne ya shigo ya yi takara. Alhamdulillahi, har ya karɓa kiran al'umma, to muna yi mashi fatan alheri, Allah ya shiga cikin wannan lamari nashi. A wannan shugabanni namu a matakin ƙasa da jiha, a Doctor Ashak Abdulaziz Yari, sanatan mu, kuma insha Allahu ɗan takararmu mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya in Allah ya yarda.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, abinda muke cewa, ko dai a jaye ko kuma a tafi a gwada. Ko a jaye ko a tafi a gwada. Yawwa, saboda haka ina wanda ya ce ya shirya, to mu ma mun shirya. A gaya mashi mu ma mun shirya. Insha Allahu a shirye muke. In Allah ya kawo sauƙin abin, an ka ce an ban mana, don Allah ko don dole, to an huta. In kuma ba a bar mana ba, to kamar yadda jagora Dr. Abdulaziz Yari ya ce, to jama'a ku za ku yi hukunci, ku za ku yi alƙalanci. To muna roƙon Allah, Allah ya sa a yi wannan sulhu a ban mana.
To, masu kallo, kamar yadda kuka gani dai, haka wannan wato gagarumin biki na karɓar 'yan wankan da ya faru a garin wato Kaura, wacce take Zamfara ta Arewa, ya wakana. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu, ku yi mana comment, ku yi mana liking, Sannan ku danna following domin ci gaba da samun wasu wasu na barku lafiya.